CCI ce ke kira, mu yarda da wannan kaddara. Mu ɗauki matakan kariya, cutar nan ba ƙarya ba ce. A dole.
Bismillahir Rahmanir Rahim. To a gaskiya lalle a faɗa jama'a, kuma ya kamata su yadda cewa wannan annoba gaskiya ce, kuma lalle lalle ya kamata mu yi la'akari, mu san yadda muka yi muka kiyaye. A cikin hali irin wannan, da wahala mutane su yi yadda suke so ko kuma yadda ake so, domin yadda zamantakewar mu take da kuma irin halin da muke ciki. Na farko, muna da talauci iri-iri, muna da talaucin kuɗi, muna da talaucin tausayi, muna da talauci na ilimi. In na ce ilimi, ina nufin mutane da yawa sun yi karatu, amma karatu ba ilimi ba ne. Saboda haka akwai waɗanda suke sun yi karatu, suna nuna suna da ilimi, kuma suna faɗa mutane abubuwan da yake ba su kamata su faɗa musu ba. A irin wannan hali tilas a sami mutane su tausaya wa 'yan uwansu. Idan abin da gwamnati ta ce mutane su kulle kansu a gida, kada su fito, wannan abin yi ne. To amma an ba su damar da za su kulle kansu, an ba su irin abubuwan da suke buƙata domin su kulle kansu a gida? Sanin yadda rayuwarmu take, akwai mutane waɗanda in ba su fita a wannan ranar sun samu 'yan naira 500, naira 1000 daga sana'o'insu ba, ba yanda za su iya rayuwa. Akwai waɗanda in an ce a kulle a gida, to su ba su da gidan, a sauran wani suke zaune, kuma wataƙila su 10 ne. Saboda haka ga irin a wawwara ɗin nan ma ba za ta yi ba. Saboda haka akwai abubuwa da yawa waɗanda yake ya kamata kamar hukuma da sauran shugabanni su auna tukuna, sannan su ga yadda za a yi. In an ce mutane su zauna a gida, wanda yake ya kamata ɗin a faɗa, to ya kamata a ba su abubuwan da za su buƙata domin su zauna a gida. To amma lallai mu sani cewa gwamnati ita kaɗai ba abin da za ta iya yi wanda zai gamsar da kowa da kowa. Tilas al'umma su shigo cikin al'amarin nan su taimaka inda za su taimaka. Yadda ko ni nake ganin ya kamata al'umma su shiga su taimaka shine kowace unguwa ta irin nata tsarin za ta taimaka kanta da mutanen cikinta, da kuma tabbatar cewa dokokin da ake da su an tabbatar da su, an yarda da su. A kowace unguwa babu irin mutanen na babu. Akwai samari masu ƙwazo, akwai masu kuɗi, 'yan kasuwa, akwai dattijai na kirki, akwai mutane iri-iri, waɗansu tsofaffin lauyoyi ne, waɗansu tsofaffin alƙalai ne. Ba abin da ba za ka samu ba a kowace unguwa. To da unguwa za ta iya tsara kanta, duk waɗannan irin waɗannan mutane su taru su ga za su taimaka wa kansu a wannan hali ake ciki da kuma bayansa, na tabbata da an sami agaji wanda zai sa mutane su zauna gida. Kuma su waɗannan shugabannin na unguwanni za su iya tabbata cewa irin dokokin da aka sa, aka tsara mutane domin su killace kansu saboda lafiyarsu, za a bi waɗannan dokoki, kuma za su tabbatar kowane gida wanda suke cikin matsi sun je sun taimaka musu. Saboda haka ni shawarata shine, kada a shiga kawai ana ta zagin gwamnati. Ya kamata mu duba kanmu, mu duba ya za mu iya yi a unguwanninmu, su waye mu a unguwanninmu, ya za mu tattara kawunanmu a unguwanmu, mu tabbata mun taimaki kanmu da kanmu, mun taimaka waɗanda yake ba za su iya taimaka kansu ba. Akwai unguwanni da yawa na sani, amma waɗansu unguwannin sun cuɗu da waɗansu. Saboda haka unguwanni waɗanda suke maƙwabta sa iya taruwa saboda cuɗuwa, domin za ka ga gida a wannan gefen gabas da wannan gefen yamma, unguwanni ne daban-daban, amma kuma duk tare suke, maƙwabta ne. Saboda unguwanni irin waɗannan waɗanda suke tare sa iya haɗuwa, su tattauna a junansu, su fitar da kansu daga cikin wannan bala'i, kuma su taimaki kansu, su taimaki gwamnatin, kuma su taimaki waɗanda yake ba su da hali. Saboda ni shawara ta kenan, ya kamata mutane su bi dokokin, amma ta hanyar bin dokokin ya kamata gwamnati ta fito, domin duk kuɗin da yake wajen gwamnati na jama'a ne. Saboda yau jama'a suna buƙatar wannan kuɗin domin kansu. Ba wani abu da gwamnati za ta yi fiye da wannan, domin mutane ba su da lafiya ko suna mutuwa, to me amfanin kuɗin gwamnati? Daman kuɗin gwamnati kuɗin jama'a ne. Saboda haka tilas gwamnati ta fito da duk abin da take da shi, Ta zo ta taimaka jama'a, kuma za ta iya taimaka musu ta hanyar wannan tsari na unguwannin. Saboda haka unguwa za ta iya yin abubuwan da za ta iya yi, kuma gwamnati za ta kawo musu tallafi su ba su a hannunsu, domin su ne shugabanni a unguwan nan, domin a samu a yi abubuwan da za a yi a rufe asiri. Ko da wannan ɗaukan jini da ake aje a gwada, duk za a yi iya su. Idan ka kawo kowace local government nata, za ta yi bin kowace unguwa ta nemi shugabannin unguwar, a je a auna kowa, a kuma taimaka kowa. Ko da ake cewa a killace mutane, wallahi yawancin unguwanni za su samu wani gida za su iya killace junansu in wannan abu ya faru. Saboda haka in ba raba aikin aka yi ba tsakanin gwamnati da al'umma, abubuwan nan ba za su tafi yadda ake buƙata ba. Ni iyakacin shawarwari na kenan, sai addu'a da nake ta yi cewa Allah ya tausaya mana, domin Allah ya san halayenmu, ya san kuma talaucinmu iri-iri kamar irin wanda na faɗa, kuma ya san cewa mu ba za mu iya yin wani abu wanda za mu iya fidda kanmu daga cikin wannan al'amari ba, sai ya zo da kansa ya taimaka mana, saboda shi ne mai taimako. Saboda haka ina roƙon Allah ya taimaka mana kan wannan al'amari, ya sa wannan annoba da sauran cutuka su shuɗe. Waɗanda suke cikin asibiti ko suke cikin rashin lafiyar, Ubangiji Allah ya warkar da su. Waɗanda suka same ta ma ba sani ba, to Ubangiji ya fitan musu da ita ba sanin ba. Wanda kuma ba su kamu ba, Ubangiji Allah ya ƙara kiyaye mu gaba ɗaya a cikin wannan al'amari, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya. Assalamu alaikum.
Ƙasa ta Italiya da Amurka da yankin Asiya.
Sun fi mu buƙatar fantamawa hutu wannan duniya.
Ku dubi irin illar kisa na kiyashi cutar ke musu.
Sun haƙura komai ya tsaya a ƙasashen sun ba sa musu.
Cutar nan ba ƙarya ba ce.
Mu yarda da wannan.